Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Daga nan birnin Beijing na ƙasar Sin ina muku barka da sallah, Allah ya maimaita. Sana'ar ƙera jiragen ruwa ta ƙasar Sin ta ƙara samun sabbin oda tsakanin watan Janairu zuwa Maris ɗin bana, ciki har da samun kashi 92% na sabbin odar ƙera manyan jiragen ruwan dakon mai, wato VLCC a taƙaice, a duniya. Tsakanin watan Janairu zuwa Maris ɗin shekarar da muke ciki, masana'antun ƙera jiragen ruwan ƙasar Sin sun karɓi oda guda 67 ta ƙera manyan jiragen ruwan dakon mai, wato VLCC. Al'amarin da ya tsawaita jadawalin ayyukan ƙera jiragen ruwansu har zuwa shekara ta 2030. Sakamakon babban ci gaban da suka samu a ɓangaren amfani da makamashi nau'o'i biyu da inganta ƙwarewar aiki, waɗannan masana'antun sun kuma taƙaita tsawon lokacin gabatar da jiragen ruwan da suka ƙera zuwa kimanin shekara guda. Sabili da haka, ganin yadda ake amfani da fasahohin zamani da ƙara fahimtar ainihin halin da ake ciki a kasuwannin duniya, masana'antun ƙera jiragen ruwa na ƙasar Sin suna ƙara samun tagomashi, inda suka samu sabbin odar ƙera manyan jiragen ruwan dakon mai, wato VLCC.